Salamu alaikum jama'a, da fatan kuna lafiya. Don gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Ku gyara zama domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Muna ɗauke da wani labari wanda hukumomin Agadas suka ɗauki wani mataki. Matakin da hukumomin Agadas suka ɗauka mataki ne wanda sun rihe wasu gidaje na barasa. Gidaje wanda ake sayar da kayan maye, barasa kenan, inda hukumomin Agadas suka ɗauki matakin liƙe waɗannan wuraren. Abin da yasa dai Agadas, hukumomin Agadas suka ɗauki matakin liƙe waɗannan gidaje, sun ga gidaje ne waɗanda suna da matsala, suna haifar da matsaloli a cikin gari. Waɗanne matsaloli ne suke aiwatarwa a cikin gari, suke haifarwa a cikin gari? Matsaloli ne wanda suka shafi matasa. Matasanmu suna gurɓata ma matasanmu rayuwa, suna ɓata ma matasa tarbiyya. To shine dalilin da yasa hukumomin Agadas suka ɗauki wannan mataki, suka kafa wannan doka ta liƙe waɗannan gidaje na kayan maye, kayan barasa kenan, gidajen barasa. Sannan wannan jarida ce ta wallafo wannan labari, Ayar Agadas, Ayar Info Agadas. Agadas su ne suka wallafo wannan labari. Sannan akwai labari na gaba wanda muke ɗauke da shi. Labari ne wanda muke ɗauke da shi, labari ne wanda ya shafi ɓangare na ƙasar Mali, wanda ƙungiyoyin nan na JNIM, ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi, sun sako sojojin Mali guda 82 bayan biyo lokacin da gwamnatin ƙasar Mali suka yahe ma wani ɗan ƙasar Faransa, suka yi mishi ahuwa, suka sako shi bayan sun kama shi da laifin leƙen asiri. Sannan kuma wani ɓangare muna ɗauke da labarin nan wanda kwanan ga dai kowa ya ga yadda kafafen sada zumunta ake tada ƙura, ake ta cece-kuce dangance da wani faifan bidiyo da ke yawo, wanda wasu ne daga cikin 'yan Nijar kuma cikin Yamai suka tare wata yarinya suna mata bidiyo, inda suke ce mata, "Ke ina gonarku? Ki Hausa, ki Hausa." Suka sa ta Hausa, ce ita ba ta jin Hausa, ita Bazabarma ce. Shi dai wannan bidiyo dai da suka ɗauka, bidiyo ne wanda sun yi shi cikin cin mutunci da kuma da neman tayar da wata hitina. Suna neman su tada wata hitina ne ta yaɗa ƙabilanci ga al'ummar Nijar. Ni a tunani wannan hanya ce sun kai amfani da ita domin su ga cewa sun tayar da wata tarzoma ga al'ummar Nijar, ƙabilu daban-daban. Sannan labarin da muke ɗauke da shi labari ne wanda ƙasar Nijar da ƙasar Algeria sun ƙulla wata yarjejeniya ta haƙowa man fetur wanda a cikin jihar Agadez ne, wanda Algeria ce za ta haƙo wannan man fetur. Inda masana da dama sun yi fashin baƙi, sun nuna cewa su ƙasashen Larabawa idan za su yi kwantara da kaya suna duba cewa wacce riba za su samu, kuma suna ɗaukar matakin aiwatar da wannan aiki da gaugawa. Saɓanin ƙasashen yammacin duniya, cewa Turai, su idan za su yi aiki suna bin ƙa'idodi, suna bin wasu dokoki, su tsaya su yi dogon bincike da nazari da tunani da cewa wane lokaci za su fara aikin kuma wacce riba za su samu. To wannan shi ke ɗaukar lokaci mai yawa kafin su aiwatar da wannan aiki. Su dai ƙasar Algeria, kamfanin ƙasar Algeria mai haƙowar man fetur ya ce insha Allahu nan da 'yan watanni, wata 2, idan an ba su dama za su tono wannan mai. Cikin an daɗe an ɗauki lokaci mai yawa, wata 4, inda an ba su lokaci, zan ba su dama, za su haƙo wannan mai. Kuma mai ne wanda za a haƙo mai tarin yawa, mai ɗimbin yawa a cikin wannan yanki, wanda zai samar da Nijar za ta dinga sayar da mai, ganguna na mai masu ɗimbin yawa duk ini. Saɓanin wannan mai da ake fiddawa a cikin jihar Diffa, a Agadem. Kenan an gina wagga matata ta cikin jihar Agadas, Nijar za ta zama cikin ƙasashe masu haƙo man fetur a duniya, masu sarrafa makamashi a nahiya ta Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Menene ra'ayinku? Wane ra'ayi kuke da shi? Wannan dai shine labarin da muka kawo muku. Idan farko ne ku kasance wannan shafi na mai albarka, ku danna mana subscribing, ku like, ku share. Fata alheri zuwa gare ku. Salamu alaikum jama'a, da fatan kuna lafiya. Don gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Ku gyara zama domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Muna ɗauke da wani labari wanda hukumomin Agadas suka ɗauki wani mataki. Matakin da hukumomin Agadas suka ɗauka mataki ne wanda sun rihe wasu gidaje na barasa, gidaje wanda ake sayar da kayan maye, barasa kenan, inda hukumomin Agadas suka ɗauki matakin liƙe waɗannan wuraren. Abin da yasa dai Agadas, hukumomin Agadas suka ɗauki matakin liƙe waɗannan gidaje, sun ga gidaje ne waɗanda suna da matsala, suna haifar da matsaloli a cikin gari. Waɗanne matsaloli ne suke aiwatarwa a cikin gari, suke haifarwa a cikin gari? Matsaloli ne wanda suka shafi matasa. Matasanmu suna gurɓata ma matasanmu rayuwa, suna ɓata ma matasa tarbiyya.